Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin zuciyar mutum, kashi na 12, wato kashi na ƙarshe. Hannu ya kai ya shafi fuskarta, sai a lokacin hawaye suka biyo kuncinta, ta tabbatar ba mafarki take ba. Bai jira komai ba, ya ja ta yi wani matse kan ƙirjinsa kamar zai maida ta cikinsa. Ihu ɗakin ya kaure da shi, mata suka hau yi masa tsiya. Wai ga Ummi ya tsallake sai matarsa, shi ɗan soyayya. Sai a lokacin Rina ta dawo hayyacinta, ta tuna inda suke, da sauri ta janye jiki ta kwasa da sauri ta bar falon. Annur da Abla suka taho a guje, suka rungume suna kuka da kiran daɗi. Ɗaukan su yayi ya matse cikin ƙirjinsa, kafin ya nufi Ummi ya haɗa ta da yaran ya rungume. Duk irin kunya ta Ummi, kwanciya ta kan ƙirjinsa tana kuka mai haɗe da murmushi. An yi ihun an yi murna, kaf suka hana shi bin Rina kamar yadda ya yi ta yunƙuri. Sai da Anwar da Lamin suka ja shi, suka yi waje sannan ya samu sauƙi. A daren babu wanda ya yi barcin kirki, duk yanda ya so ya ƙara ganin Rina abun ya ci tura, don kusan dangin nasa nan wajen Ummi suka kwana. Dole haka ya haƙura ya kwanta tare da su Lamin, su ma raba dare suka yi ana hira, yana labarta musu irin kwantan ɓauna da ya yi wa NSS. Jirgin da suke tunanin sun harbo drone ne, babu kowa cikinsu. Plan ɗinsa kenan su ɗauka ya mutu, yanda za su ba da hankali wajen tunanin sun ci nasara, su ajiye guards nasu, su kuma suka bi ta ƙarƙashin ƙasa suka gama da su gaba ɗaya, ta inda ba su yi tunani ba. Daga Anwar har Lamin babu wanda bai jinjina ƙwazon shi ba. Twins da Samha tun da suka kira Zoom call babu wanda ya kashe har sai da Mahir ɗin ya yi barci. Duk suka zuba masa ido yana barci a gajiye. Kana gani ka san ya daɗe bai same shi ba. Da asuba ma kasa tashi yayi, da ƙyar Lamin ya tashe shi suka je masallaci. Suna idarwa kuwa mutane suka fara yi masa ca. Anwar ya yi saurin janye shi yana ba su haƙurin cewa yana buƙatar hutu tukun. Tun a hanya ya fara gyangyaɗi. Suna shiga gida kuwa ya zube kan gado sai barci. Kusan ranar daga shi har yaransa barci suka wuni suna yi, babu wanda ya yi yunƙurin tashin su. Sai in lokacin sallah ya yi masu sallan su tashi su yi, daga nan kuma su ɗora inda ya tsaya. Ita ma Rina bata damu da rashin ganinsa ba, tunda Lamin yana sanar da Ramlat duk halin da yake ciki. Bayan la'asar Ummi ta kira ta tace ta shirya su koma gidansu, saboda nan jama'a ba za su bar shi ya huta ba. To ita ma bata musa ba ta haɗa kayansu suka fito, Ramlat riƙe da Abla. Suna fitowa Lamin ya karɓe Abla, Anwar ya riƙe Annur suka raka su mota. Kafin su ƙarasa gaban motar aka buɗe mata ƙofar ta ciki. Yana zaune bayan motar ya jingina da kujera. Bata kalle shi ba, sai da ta zauna suka miƙo mata yaran sannan ta juya tana kallon shi. Tuni su Annur suka yi tsalle jikin babansu. Dariya yayi yana kallon ta da lumsassun idanunsa mai barci. Ɗauke kai ta yi tana kallon titi. Har suka je gida bata ƙara juyawa inda yake ba, sai idansa da take ji har cikin ɓargon jikinta. Ana fakin motar kuwa ta fice da sauri ta bar shi da yaran. Kai tsaye ɗakinta ta haura. Zama ta yi kan gado tana sauƙe ajiyar zuciya. Kafin ta miƙe ta shige banɗaki da sauri, jiyo motsin tafiyar shi da ta yi da su Annur. Cikin banɗakin guri ta samu ta zauna tana tunani. Iska kawai ta ji an hura mata kan fuska. Ta ɗago da sauri har tana ƙoƙarin faɗuwa ya yi saurin tarota. Ido suka zuba wa juna tana riƙe a jikinsa kafin ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. A hankali ya ce, "I miss you so badly." Bata ba shi amsa ba, ta ƙwace da sauri ta fito daga banɗakin. Iske Annur da Abla ta yi suna tsalle-tsalle kan gado. Kai, me na ce akan rashin ji? Baki suka haɗa suna zama kan gadon. Sorry mommy. Maza ku je ku cire kaya yanzu zan zo na yi muku wanka. Annur, ka biya wajen Baba Jummai ka ce ta fara gyara min nama da gyaɗa. Yanzu zan zo na ɗora abinci. To mommy. A tare suka amsa suka fice da sauri. Ajiyar zuciya ta sauke, ta yi tunanin zai fito yanzu, sai ta ji ƙarar ruwa alamun wanka yake. A gurguje ta canza kaya zuwa doguwar riga marar nauyi, ta saka hula ta fito. Ɗakin su Annur ta shiga, ta yi musu wanka ta shirya su cikin ƙananan kaya, suka yi kyau sosai. Kafin ta fito ta shiga kicin ta tadda Jummai na gyara gyaɗa har ta ɗora naman kan wuta, ya sulala. Godiya ta yi mata ta kama mata aikin. Tana jin hayaniyar su Abla da Mahir suna ta wasa a falon. Suna gama abincin aka yi kiran sallah, don haka ta fito ta sa su Annur su yi alwala ya bi Mahir masallaci, ita kuma suka yi da Abla. Ba su shigo ba sai da aka yi isha. Ita ma ta zauna tana karatun Alƙur'ani har aka yi isha'in. Bayan sun idar suka dawo falon, sai ga su Mahir kuwa na shigowa. Kai tsaye kan dining suka yi, ta zuba musu abinci suka ci.
Tana jin yadda idonsa ke yawo a kanta, ta ƙi ɗagawa ta kalle shi. Har suka gama ta kwashe kwanukan ta yi kicin da su. Da ta dawo ta iske su Annur har sun fara gyangyaɗi jikinsa. Kama su ta yi ta kai su ɗakinsu da Jummai. Ita tuni ma har ta yi shimfiɗarta ta fara barci. Kwantar da su ta yi ta tofe su da addu'o'i kafin ta fito. Bata same shi a falo ba, ya koma ɗaki. Ita ma ta haura sama. Kan gado ta same shi a kwance ya bararraje idonsa kan ƙofa. Daga shi sai rigar bacci mai ɗaure ƙirjinsa gaba ɗaya a waje. Kallo ɗaya ta yi masa ta shige toilet, ta watsa ruwa ta fito sanye da rigar wanka da towel a kanta. Kanta kawai ta tsane, ta fesa turare ta cikin closet. Rigar bacci ta sa marar nauyi da ta zo mata har cinye da pant ɗinta. Ta fito tana tufke gashi. Numfashi ya ja mai ƙarfi har tana jinsa. Ta barsa ta haye gadon ta kwanta can gefe tana jan bargo. Sai da ta gama addu'a ta shafa ta kwanta ta juya masa baya. Tsawon minti 2 shiru baka jin komai sai saukar numfashinsu kawai. Can ta ji motsinsa ya matso inda take, ya kwanta bayanta kamar mai tsoron kar ya tashe ta. Numfashi ta ɗauke tana jinsa yana shinshinan wuyanta da leƙen fuskarta cikin duhu-duhun ɗakin. Tunani yake ko ta yi barci ne, ya rungume ta ƙam kamar za a ƙwace masa ita. A tare suka saki ajiyar zuciya, wani irin shock ya ratsa su. Murya ƙasa-ƙasa ya fara kiranta. "Baby, baby, why are you still mad at me?" Bata ba shi amsa ba, ta yi masa shiru kamar mai bacci. Ya san kuma ba barcin take ba. Ƙara matse ta ya rungume ƙirjinta da hannunsa. Ta saman rigar da ke V-neck ya fara shafar su a hankali kamar mai tsoro. Can kuma ya zage yana shafar su da iya ƙarfinsa. Sai wani gurnani yake yana shinshina wuyanta. Kusgunsa ya matse shi da bayanta kamar zai zauce. Duk abun da yake tana jinsa. Jikinsa sai karkarwa yake kamar mazari. Yanda ya dage yana guganta ta baya, za ka yi tunanin shigar ta yayi. Cije baki ta yi saboda irin matsar da ya yi wa ƙirjinta. Runtse ido ta yi da ƙarfi duk yadda take ƙoƙarin hana kanta shiga cikin yanayin ya faskara. Mahir daban yake cikin maza wajen wannan fagen. Matse ƙafafuwan ta yi da ruwa ke gudu tsakaninsu. Tana jin saukar nishinsa saitin kunninta. Kun san sharrin shaiɗan baya so ya ga wani na bautar Allah. Kamar raɗa, ya raɗo mata kalmar da Mahir ke furtawa Fadila ya kuma hasko mata yanayin da ta gansu. A take haushin Mahir da tsanar Fadila ya dawo mata sabo fil. Wani irin juyawa ta yi a zafafe, ta fisge jikinta ta hankaɗe Mahir, saboda yanda abun ya zo masa a bazata, gashi jikinsa babu ƙarfi saboda zafin shauƙi. Ya tafi gaba ɗaya ya wuntsula, jin shi kake tim a ƙasa. Mugun tsaki ta ja, ta ja bargo ta rufe jikinta. Tuni matsananciyar sha'awa da ta taso mata ta fece. Shi kuwa kwanciya ya yi a ƙasa, ya kasa tashi har tsawon mintuna 2, kafin ya yunƙura da ƙyar ya miƙe zaune. Babu zato ta ji shekar kukansa kamar wani ƙaramin yaro. Jikinta ya yi bala'in sanyi amma bata juyo ba. Sai da ya yi mai isarsa ya miƙe ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Zuciyarta ta fara nuna mata rashin kyautatawarta. Me kika aikata haka? Kin san hukuncin abin da kika yi? Za ki kwana har wayewar gari mala'iku suna fushi da ke. Me yasa ki ko kishi ya kai ki ga halaka? Kina so ki zama mace marar tausayi da imani? Kina so ki bari shaiɗan ya yi galaba a kanki wajen ganin ya hana muku kwanciyar hankali gidan zaman aurenki? Me ya same ki? Kar ki bari fushinki ya kai ki ya baro ki. Ki zo kina da na sani da bata da rana. Wace ke da ba za ki iya yafe masa ba? Allah yana son mutum mai yawan yafiya. Shi kanshi Ubangiji mai yafiya ne ga bayinsa ko da yaushe. Ke dan me yasa ba za ki yafe masa ba? Har sai yaushe za ki ci gaba da hukunta shi kan laifin da ya aikata watanni baya da suka wuce, kuma ya amsa laifinsa? Kina so Ubangiji ya yi fushi da ke ne? Ajiyar zuciya ta sauke. Duk wannan gargaɗi da wani ɓangare na zuciyarta ke mata, ta kasa tashi ta bi bayansa. Har tsawon minti 30 tana kallon ƙofar ko zai dawo. Zuciyarta ta ci gaba da azalzalarta ta bi bayan mijinta ta bashi haƙuri. Miƙewa ta yi da sauri, ta saka hularta da ya cire ta fito. Turus, ta tsaya bakin ƙofar tana kallon Mahir da ke zaune ya haɗa kai da gwiwa. Wani irin mugun tausayinsa ya rufe ta. Kamata ya yi a ce ya samu nutsuwa. Shi da ya dawo daga cikin rayuwa ko mutuwa, mutum kamar Mahir wanda duniya ta shaida irin haɗarinsa da kuma jarumtarsa, ita ce yake gurfani gabanta haka, tana juya sa kamar waina. Idan ba so ba, akwai wani abun da ya isa ya sa Mahir ya zama kamar abun tausayi a gabanta haka? Ita ce fa yake wa kuka duk saboda so. A hanzarci ta durƙusa gabansa, ya ɗago da sauri yana kallonta da jajayen idonsa. Rungume shi ta yi wani kwanta kan ƙirjin nata, yana kuka kamar yaron da uwarsa ta hana shi nono. Kai kana ganin yadda yake kasan zallan shagwaba ce kawai. Rungume kan nasa ta yi tana jin haushin kanta. Sun jima a haka, ta kama shi suka miƙe. Hannunsa ta riƙe suka shiga ɗakin yana bin ta salo-salo kamar yaron goye. Kan gado ta zaunar da shi, ta matsa za ta zauna gefen shi. Ya riƙo ta ya zaunar kan cinyarsa suna fuskantar juna. A sanye ta kai hannu ta goge masa fuskarsa, tana kallon ƙwayar idonsa. Da shaƙaƙƙiyar murya ya fara magana.
Please, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min haka. Na azabtu da yawa, kin hora ni da yawa. I can't take it anymore. I am sorry, please, please forgive me. Sai shar ga wasu hawayen sun biyo kuncinsa. Kai ta girgiza tana goge masa hawayen. Shh, ya isa, na yafe maka. Ni ma ka yafe min abin da na yi maka. Never, baki taɓa yi min komai ba, ba kuma za ki taɓa yi min ba. Ko kin yi ma na yafe. Ina son ki Rahinatu, ina son ki. ‘Yar dariya ta yi mai kamar kuka, hawaye na gudu kan kuncinta. Bakinsu ta haɗe ya kuwa fisga da ƙarfinsa kamar mayunwacin zaki. Da zafi-zafi suke sumbatar juna. Ya yi dominating bakin da ya jima yana missing, da mafarkin ƙara kasancewa da shi. Yanda yake gurnani cikin bakin nata, in a very hot and sexy way, ya ƙara rikita mata lissafi. Gaba ɗaya ta gama rikicewa, ta fara juya sa kamar waina. Sai ga Mahir da kuka wiyi wiyi yana zuba ihu cikin ɗakin kamar zai shiɗe. Allah ya sa ma ɗakin wallproof ne, idan ƙofar ta garkame duk baɗalakan da za a yi ba a ji, Darina ta sha kunya. Babu laifin Mahir, dan ta bashi one hell of a ride da ya zuzuta masa lissafi ya kusa yin passing out. Washe gari ma dai soyayya ce aka shata. Mahir duk ya susuce ya zama tamkar yaron goye, sai yanda Rina ta juya sa. A ko ina soyayya ce ake yin ta, a ɗaki, ban ɗaki, kicin, duk inda ta raya masa bugunta yake babu tausayi. Sai abun ya juye, ita da ke juya sa kamar waina, ya dawo babu wani saurin ƙarfi ko na misƙala zarratin a tattare da ita. Kamar yanzu dai da yake bugunta babu tausayi, tun tana biye masa har ta gaji. Daga jiya zuwa yau ya nuna mata matsanancin son ta cikin ransa. Ya ƙara tabbatar mata da lallai kuskure ne ya aikata shi ya kuma tuba. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai da numfashi a wahalce, a kasalance ta buɗe manyan idonta da ke rufe, tana kallon Mahir da ya yi mata rumfa, ya zuba mata tsumammun ocean blue eyes nashi da ke tattare da tsananin ƙaunarta da soyayyarta. Gashin kansa ya jiƙe jagab, saboda gumi ya zubo fuskarsa har hancinsa. Duk sanyin ɗakin sai ka yi mamakin irin shining da fatarsa ke yi saboda gumi, tsabar sexing ɗinta da yake kamar babu gobe. Hannu ta kai a hankali tana tattare gashin zuwa gefen kunnensa. Dawo da hannun ta ta fara bin dogon hancinsa kamar mai zane. Ta kewaye wajen idonsa tana shafa saman idon. Lumshe manyan idanuwansa ya yi, yana sauƙi ajiyar zuciya da sauri kamar wanda ya yi tseren gudu. Sai kuma ya buɗe idon ya kama hannun ya sumbaci tafin hannun. Ina son ki Rina, zuciyata na bugawa ne saboda son ki. Duk sakan ɗaya na bugun zuciyata son ki ƙaruwa yake cikinta. Na yi matsanancin nadamar abun da na aikata gare ki, ba kuma zan daina baki haƙuri ba har sanda numfashina zai tsaya da fita. Girman laifin da na yi ban cancanci ki yafe min ba, amma kin yafe min Rina, saboda ke ‘yar aljanna ce. Na gode, Allah ya saka miki da aljannatul firdausi. Na gode, na. Rawar muryar tashi ta alamun kuka na shirin ƙwace masa. Janyo Sarina ta yi ta rungume shi sosai kan ƙirjinta, tana jin shishshekar kukansa kan ƙirjinta. A hankali ya ci gaba da magana. I did not deserve your forgiveness, but you forgive me. Thank you, and I am so sorry. Bayansa take shafawa tana ɗan jijjiga shi. Shh, ya isa. Let's keep the past behind us. Sun jima a haka rungume da juna suna jin sautin bugun zuciyoyinsu. Muryar su Annur da suka dawo daga makaranta sun hauro saman a guje suna bugun ƙofar. Da sauri Mahir ya miƙe, ya suri dogon wandonsa yana sawa. Ita ma miƙewa ta yi ta shige banɗaki ya bi ta da kallo. Da azama ya buɗe ƙofar, yaran kuwa suka faɗo jikinsa a guje. Ya durƙusa yana dariya ya rungume. Akwai wanda ya kai shi sa'a kuwa a rayuwarsa? Mata 'yar aljanna. Gashi ta haifa masa yara kyawawa da yake masifar so kamar ransa. Nan tsakar ɗakin suka shashance da yaran, suna ta wasa da tsalle-tsalle. Har Rina ta fito sanye da rigar wanka, kai kawai ta girgiza tana murmushi ta wuce ta bar su suna doki, duk sun ɗane uban. Sai da ta gama shiryawa cikin wani shegen lace ɗinkin doguwar riga da ya sha stones, ta kashe ɗauri ta fice ta bar su tana murmushi. Kicin ta tadda Jummai har ta fara gyara kayan miya. Haɗuwa suka yi suka ɗora abinci marar nauyi da drinks masu shegen daɗi. Sanda suka gama shi ma Mahir ya fito falon da yaran. Bayan ya yi wanka sun baje littattafai suna assignment. Tana fito da abinci suka rufe kayan suka kwasa a guje kan dining ɗin har Mahir. Dariya kawai ta yi ta girgiza kai. Abinci ta jera wa kowa nasa suka hau ci suna santi da hira cikin nishaɗi. Satin Mahir 2 da dawowa ta fara fuskantar canji a tare da ita. Yawan kasala ga barci da shegen kwaɗayi kamar me. Ai tun da ta ga haka ta san ta harbu. Mahir da ya fuskanci tana da shigar ciki. Ranar babu wanda bai san da zaman cikin ba. Ka ce haihuwar farko ce za su yi. Wuni suka yi suna yawon shaƙatawa su da yaran. Kafin daga bisani ya kai su gurin su mama suka kwana. Har shi Mahir da ya kafe babu inda za shi, dole sai ɗakin Khalil suka kwana tare.
Washe gari kuwa suka rankaya gaba ɗayansu har da Ummi, Ramlat, Lamin, Mama, Abba da Khalil da yaran sai Madagascar. Zo ka ga murna wajen Hasiya da Harɗo da mutanen Madagascar. Rungume su Rina ta yi tana jin matsanancin farin cikin ganin su. Ai Mahir tun da ya ga garin ya siyi land, a take aka fara gina tafkeken gida. Aka zuba namomin daji masu kyau da ɗaukan hankali cikinsa. Ɓangare guda ya bawa Harɗo da matarsa, ɓangare ɗaya kuma nasu duk sanda suka zo hutu. Idan ka ga haɗaɗɗiyar ginin da Mahir ya yi, sai ka ce ba a duniya kake ba. Mutanen ƙauyen su ma duk ya sa aka buge musu gidajensu, aka yi musu haɗaɗɗun gidaje na zamani, aka kuma kewaye ƙauyen gaba ɗaya kamar estate. Bayan haka ya gina musu makaranta, ya ƙara musu wani asibitin da sunan Anwar. Irina da Mahir sun sha albarka. Daga Mama, Abba da Ummi babu wanda zaman ƙauyen bai musu daɗi ba. Ummi tsaban yanda take masifar jin daɗin garin bakinta ya ƙi yin shiru. Ko da yaushe idan suka yi waya da twins ko Samha sai ta ce musu Madagascar kaza, Madagascar kaza. Ai babu shiri su ma suka rankayo har da Alhaji Munir. Satin su Samha ɗaya, Anwar shi ma ya zo da Hasna. Kai idan ka ga yanda family ɗin suke rayuwa cikin annashuwa da ƙaunar juna sai abun ya burge ka. Yanda Rina ke ji da Harɗo da Asiya to Mahir ya kere ta, ya shanye. Don cewa ya taimakon da suka yi wa matarsa, babu wani abu da zai yi musu a duniyar nan da zai saka musu da alkhairin su gare shi. Suna kwance ne ɗaki ita da Ramlat da ke raba faɗa tsakanin Haidar da Annur. Kai Haidar, me na ce maka akan cin girma? Annur ba ƙaninka ba ne? Ka bashi na ce maka ko? Dadi zai siyo maka wata. Baki yaron ya turo. Wallahi momi ta wace fa alawar an bashi tashi yayi maza ya shanye. To sai ka ƙara masa na ce ka bashi. Kuka Haidar ɗin ya fashe da shi, ya miƙa masa alawar ya fice da gudu. Da sauri Rina ta ƙwala masa kira ya dawo yana kuka sosai. Zo nan Haidar, ƙyale mama ta fiye son kai. Ba dai alawa ba ce? Bari yanzu zan sa a kawo maka wadda ta fi wancan ko? Kai ya ɗaga yana share hawaye. Baki Ramla ta taɓe tana mita. Dama aike kike shagwaɓa su, ba sa gane babba bare yaro. Waya Rina ta ɗauko tana cewa eh na ji babu komai. Kafin ta kai ga kira sai ga Lamin ya shigo tare da Mahir da Anwar. Yawwa daɗin Haidar, dama kai zan kira. Da Allah maza ka kawo wa Haidar chocolate masu daɗi. Kama Haidar yayi yana goge masa hawaye. An gama maman Haidar, sai kuma me za a siyo? Ɗan jim ta yi kamar mai tunani. Yawwa, idan ka ga agwaluma ko yalo ka siyo min. Dariya suka kaure da shi. Haba maman Haidar, a nan za mu samu agwaluma da yalo? Baki ta zumbura. To shi kenan ka siyo min ‘'ya'yan itatuwa musamman strawberry. An gama maman ‘yan biyu. Juyawa ya yi kan Ramlat da ke ta murmushi tana kallon Rina. Ido ya kashe mata. Ni kuma tawa mai ‘yan biyun fa me za a siyo mata? Ido Rina ta zaro tana kallon Ramlat da ta zuba wa Lamin harara ya kunyata ta. Haba biri ya yi kama da mutum. Ta lura tun da suka zo Madagascar Ramlat ke ubanci, ashe ba banza ba. ‘Yar dariya Lamin ya yi cike da tsokana. Ya ce, "O na manta silimi, an ce kar kowa ya sani, na saki layi. Oops, sorry." Har da dukan goshinsa. Dariya gaba ɗaya suka fashe da shi har Rina. Ramlat kuwa ta cika ta yi fam sai zuba musu harara take. Gaban Rina Mahir ya ƙara so ya sumbaci leɓenta da goshinta, ya raɗa mata "I love you" cikin kunne. Ya kama hannun Annur da Haidar suka yi waje da Anwar. Shi malamin ya matso gaban Ramlat zai bata sumbata ta zabga masa harara. Tsayawa ya yana kallonta, sai kuma ya nuna bayanta ya zaro ido kamar wanda ya ga abin tsoro a bayan nata. Ramlat farar kura, ganin reaction ɗinsa ta tsure tana ƙoƙarin juyawa ta ga ko mene, ya yi saurin yin magana. No baby, kar ki juya, ƙaton gizo-gizo ne, gashi nan kan kafaɗarki. Wai, ai wani irin ihu ta callara ta yau kansa a sittin ta ɗane shi. Wata wawuyar runguma ya yi mata, yana sauƙi ajiyar zuciya. Ɗaga ta yayi kamar gaske suna fuskantar juna. Ya ce kar ki yi motsi, kin gan shi nan wajen fuskarki, bar na cire miki, rufe idonki. Ai kuwa ta garkame idon gam da hawaye ya fara gudu kan kuncinta, jikinta har rawa yake. Mugun smack ya yi bayan ta rufe idon. Kallon Rina ya yi da ke zaune ta saki baki da hanci tana kallon su. Ka ce irin shirin nan take kallo da yake masifar ƙayatar da ita. Ido ya kashe mata, dariya ta so subuce mata ganin yadda ya fisgi bakin Ramlat cikin nasa yana bata wani irin zazzafar kiss. Ai kuwa a sukwane ta fara ƙoƙarin ƙwacewa, ya riƙe ta gam ta hau dukan ƙirjinsa. Sai da ya sumbace ta san shi sannan ya sake ta. Yawwa, na cire miki baby. Bai jira komai ba ya juya ya fice a guje yana dariya. Daskarewa Ramlat ta yi a tsaye ta kasa motsi, ga matsanancin kunyar Rina da ya rufe ta. Dariya Rina take tana ƙyaƙyatawa kamar mahaukaciya har da hawaye da riƙe ciki. Kai alhamdulillahi.
Burinta na ganin yaran Ramlat cikin farin ciki da samun soyayyar miji ya cika. Sum sum Ramlat ta wuce ta shige banɗaki, har ta shiga ta yi alwala ta fito Rina na dariya kamar mahaukaciya. Kai kawai ta girgiza, ta fara ƙoƙarin tada sallan walaha da take. Hasna ce ta shigo ita ma da tsohon cikin, ta samu guri ta zauna, tana kallon Rina da ke dariya tana goge hawaye. "Ya Rina, lafiya naga kina dariya haka har da kuka?" Cikin dariya Rina ta kwashe komai ta gaya mata. Ita ma dariyar ta yi, sai can kuma ta juyo sosai tana fuskantar Rina. Ta ce, "Wai kin ji labarin abun da Uncle Mahir ya yi wa Fadila kuwa?" Wannan maganar ya dakatar da Rina daga dariyar da take, ta mai da hankali sosai kan Hasna tana girgiza kai. Numfashi Husna ta ja, ta mai da hankali kan Ramlat da ke ƙoƙarin zama kusa da ita. Kwanakin baya ya samu labarin ashe ita ce ummul aba'isin abun da ya same ki. Wallahi yanda ɗaya ke gaya min tana kan gadon asibitin. Kin ga dai bata san inda kanta yake ba. Haka Uncle Mahir ya rufe ta da matsanancin duka kamar zai kashe ta. Da kyar aka ƙwace ta, sai da Dad ɗin Munir ya zo da kansa ya tsawatar masa sannan ya ƙyale ta. Mama Zuwaira ta dinga zagin Mahir ɗin, wai dama ai baya son su baya ƙaunar su. Duk abin da Fadilan ta yi ai saboda soyayyarsa ne, kuma ai ko babu komai ta ci albarkacin zumuncin da ke tsakaninsu. Ya yafe wa Fadilan, tun da ke da aka yi wa laifin aikin yafe. Sai da Dad Ishak ya yi fushi mai tsanani kan kalaman da ta yi, don tun ranar ta kwashe Fadila suka bar ƙasar, ta ce zumuncin mata yafe, in har akan ‘yarta ne a daina zumuncin. Da ƙyar ta shawo kan Dad Ishak ya haƙura, ita ma Fadilan an ce ta farfaɗo, tana ta neman Mahir da ke, wai ta nemi gafarar ku. Ya yi mata gargaɗin ko ƙafarta ya gani ta raɓi inda kuke sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Gaskiya abin da Fadila ta yi bata kyauta ba, ni ma kuma na goyi bayan hukuncin da ya yanke. So hauka ne? Ai bai kamata ta yi wannan kasadar ba, ba shi zai bata soyayyar Uncle Mahir ba. Ajiyar zuciya suka sauke gaba ɗaya. Haba, shi yasa kwanaki Fadilan ta dame ta da kira, ashe ma sun koma. To Allah ya kyauta. Idan yafewa ne kam ta yafe, amma ba ta buƙatar ganinta a yanzu, wataƙila nan gaba dai, amma ba yanzu ba. Lallai Mahir na son ta ta ƙara shaida hakan. Hira suka ci gaba, kafin daga bisani suka fito falon da suke jin hayaniyar mutanen gidan. Nan ma aka taru, aka ƙara buɗe sabon shafin hira. Khalil da twins tuni an ɗinke. Ga Samha ma da ke nuna alamun tana ciki, don kowa ya fuskanci hakan. Shi dai sarkin wautar ne bai gane ba, sai shiririta da ya sa a gaba. A daren naƙuda ta kama Hasna, Mama da Ummi da Hasiya suka karɓi haihuwar. Ta haifo kyakkyawar baby boy nata cikin ƙoshin lafiya. Sati na zagayowa boy ya ci sunan Mahir, suna kiransa da Daddy. 9 months later, daga ita har Ramlat, fama suke da ciki titsi-titsi. Ka yi tunanin 'yan biyu za su haifa. Su Samha ne a gidan, tana mita wai har yanzu Khalil ya kasa gane tana son shi. Dariya Rina ta yi. "Oh, yaran zamani kenan. Don Allah anti ki gaya masa tunda ya kasa ganewa, duk abin da nake yi ya kasa gane komai. Yaya Ramlat ma da na kira ta sai dariya take ta min, wai ita babu ruwanta." Dariya sosai Rina ta yi, ta dafe cikinta da take jin yana ɗan juyawa. "To yanzu ya kike so na yi? In ce masa kina son shi kar ya kula kowa, idan ya mallaki hankalin kansa sai ku yi aure?" A hanzarci ta ce, "Eh Anti Rina, zan jira sa wallahi ko nan da shekara nawa ne mu yi aure." Dariya ta ƙara fashewa da ita, ta yi saurin sunkuyawa saboda cikinta da ta ji yana wani harbawa. Lumshe ido ta yi tana salati. Da sauri Sama ta tashi daga durƙushen da ta yi, ta yi gabanta tana danna mata ƙafa da suka kumbura. Tun dawowarsu daga Madagascar saboda Khalil ta ƙi komawa Saudiyya, dole sai a nan Dad Munir ya yi mata transfer ta ci gaba da karatun. Gashi kuma Khalil ɗin Mahir ya yi masa biza, za su koma tare da twins can UK, ya ci gaba da karatunsa a can. "Wash, Samha, maza kira min Mahir, wayi Allah." Da sauri ta ɗauko wayarta za ta kira Mahir ɗin, sai gashi ya shigo riƙe da su Abla da Muniba, su Annur biye da su, Ummi na bayan su. A hanzarce suka ƙarasa shigowa falon, yayi saurin ajiye yaran, ya suri Rina, da a yanzu ta gama rikicewa saboda ciwon ya ƙara tsanani. Yana ƙoƙarin sa ta mota ta fara nishi da ƙarfi alamun bebi na hanya. Da sauri Ummi ta ce ya fito da ita, suka dawo cikin gidan. Yana shimfiɗe ta kan gado ko minti ɗaya bata yi ba, ta haifo sankacecen baby boy nata, mai kama da ita kamar ta yi kaki. Ashe naƙuda bata ƙare ba, don wata sabuwar ce ta tashi. Da hanzari Ummi ta miƙa wa Jummai yaron, ta yanke masa cibi. Bata jima ba ta ƙara sankato baby girl ɗinta mai kama da ubanta. Wannan karan shi ya karɓi yarinyar, ya matse kan ƙirjinsa yana jin wani irin sansu da ƙaunarsu cikin ransa. Jummai na gama gyara boy ta miƙa masa ta karɓi macen, ita ma ta gyara. Sai a lokacin Ummi ta jiyo kansa. "To sai ka fita ka bamu guri ko, ɗan sarkin marasa kunya." Yar dariya yayi yana sosa ƙeya ya juya ya fice da yaran rungume kan ƙirjinsa.
Yana fito da su, Samha da su twins da suka shigo da Khalil suka taso a guje suna rige-rige. Kafin ka ce mai gidan ya cika makil da jama'a, ana ta murna da zuzu ta kyan babies. Ummi ta sa Mahir ya tofe su saboda baki. Mama ta aiko da farfesun kayan ciki a bata. Kwana 2 da haihuwar, Ramlat ita ma ta haifo sun kacecin baby girl nata a can US. Lamin kamar zai yi hauka saboda daɗi. Washe gari suka tarkato har da special nurse Baturiya da ke kula da ita da baby. Ranar suna, babies suka ci sunan mama da Abba, suna kiransu da Nur da Asim. Satin sunan Ramlat na zagayowa, aka fara wani ɓarin kuɗi. Baby ta ci sunan Amrish. Alhamdulillahi, soyayyar Mahir da Rina sai san barka. Idan ka je gidan Mahir yana nan, baka sanin sanda zaka kaɗa 'yan kafafuwanka ka fice, dan a gaban kowa yake rashin kunyarsa. Baya ɓoye soyayyar matarsa da yaransa. To haka shi malamin abun sai san barka, ba a cewa komai. Watan su 2 a Abuja suka koma US, har da su Haidar da suna komawa ya jefa kowa makaranta. A bakin Khalil, Ramlat ke ji babansu ya zo ya tada rigima sai an bashi yaransa. Rina ta yi masa barazana za ta maka shi kotu, sannan aka samu lafiya. Su yaran ma ko tambayar uban nasu ba sa yi, Lamin ya zame musu uba. Illar rashin jan yaronka a jiki kenan, tun yana ƙarami kafin ya mallaki hankalin kansa. To Hamza bai damu da wannan ba, kullum cikin hantara da faɗa yake, bai so su raɓe shi. Gashi yanzu kuma ya zo ido rufe yana son yaran. Allah ya kyauta. 7 years later, a yau bayan wasu shekaru da Samha ta fafata kan Khalil, Allah ya cika mata burinta. Yau an tashi bikinsu da kowa ya shaida biki ne na 'yan gata gaba da baya. Tun saura wata 2 ake shiri, da 'yan ƙananan events iya family, har yau da ranar biki ta kama. Rina da Ramlat iyayen amarya da ango an zama hamshakan mata da duniya ke ba da kwatancensu. Ko ina sun ka wuce sai an kalle su an sake, sun zama manyan mata, ga mazajensu da ke biye da su a koda yaushe duk inda suka sa ƙafa. Mother's Day aka yi, sai washe gari aka yi dinner bayan an ɗaura aure. Daga wajen dinner aka yi gidan Rina da amarya, suka ƙara shirya ta sannan suka ƙara raka ta wajen su Ummi ta yi musu sallama. Ƙarfe 1 na dare suna airport da angwaye, wajen 2 amarya da ango suka ɗaga zuwa UK tare da su twins. To Khalil da Samha, sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya ya bada 'ya'ya masu albarka. Suna dawowa kowa ya yi masaukinsa. Wanka ta shiga ta yi ta fito ta samu Mahir kwance kan gadonta ya yi ɗaiɗai, daga shi sai ɗan wando. Murmushi ta yi ta nufe shi tana tsane kai, faɗawa ta yi kan shi ya rungume. Baby kin yi nauyi fa. Gasping ta yi. Are you calling me fat? ‘Yar dariya ya kama dogon hancinta yana ja. A ko da yaushe kina ƙara zama baby, you will never be fat. My twins ne da Asi nawa suke fat. Duka ta kai masa yayi dariya ya rungume ta cike da nishaɗi. Wai duk ina yaran ne, ba su dawo ba ne? Suna gurin mama. Ya ja ajiyar zuciya kafin ya fara bata wani zazzafan sumba. Tana ba shi haɗin kai 100%. Tawul ɗin ya cire ya yi wurgi da shi. Tuni ta dawo cikin hayyacinta ta ƙwace da sauri tana dariya. Habibi, Allah na gaji, ka yi haƙuri please ka bari na huta. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi. Ta san Mahir wannan fagen bai da haƙuri, komai nacinta kuwa. Amma abin mamakin bai yi mata komai ba, sai tausa da ya fara mata yana gaya mata kalamai masu daɗi, har da albishir da ya yi mata next week za su koma Madagascar. Sannu a hankali barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Tana yin barcin ya ja ta ya rungume, bayan ya tofe su da addu'a sai barci. Ubangiji ya tashe mu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, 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 tammat bihamdulillah. A daidai nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Zuciyar Mutum. Ina fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a cikin wani sabon littafin da zan karanto muku. Ina godiya sosai da sosai da irin goyon baya da kuke bani ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.